Akan abin da ya tara mu a nan. Ina zato za a tuna cewa cikin shekarar ta wuce har ma part of wannan shekara akwai abin da muka yi na NDHS, ana cewa National Demographic Health Survey, wanda an yi an gama kuma an fara ma me ake cewa assessing ɗin abin da aka samu a ciki. To shi wannan survey ana bincikawa a ga ciwace-ciwace da rashin lafiya da suke damun al'umma, kuma a samu record, kuma a analyzing, kuma a yi abin da ake ganin zai sa a preventing ko a samu rigakafi na wannan ciwace-ciwace abin ga. So bayan an yi wannan, shi yanzu abin da za a yi, report ɗin wancan survey ɗin shine aka duba, shine ake so kuma a koma inda aka yi wancan survey. Misali kamar yanzu a je wani gida su da aka yi an yi rashin lafiya, kuma na rashin lafiya ta yi leading har an yi rasuwa har an yi. Yanzu shi wannan survey ɗin zai koma wannan gidan, zai tambaye su baki da baki, shin me ya faru? A wane ya yi rashin lafiya kwana kaza, an kai asibiti ko an yi kaza ko an yi kaza, amma dai daga baya dai ya rasu. Akwai amai, akwai zawo, akwai zazzaɓi ko akwai duk dai yadda abin ya kama. So su wa'annan masu wannan shi VASA ɗin za a je kamar za a analyzing ɗin wa'annan abubuwan da suka faru baki da baki abin ga. Muhimmancin shine a gane ko akwai wani trend wanda ya faru can haka ya faru a nan, inda ya faru a can haka ya faru a nan, inda ya faru a can, kaga sai a gane. Su masu analysis ɗin su suna da basic data, suna da scientific yadda ake yi. Shi yasa wannan aikin yake tsakanin National Population Commission, hukumar ƙidaya, da kuma Federal Ministry of Health of the Federal Government, ma'aikatar lafiya ta Federal Government. Saboda ai suke analysis, mu kuma mu za mu ɗauko musu data ɗin sai mu ba su, sai a yi. Abin da ake fata in aka yi za a gano wasu dalilan da suka sa wani abubuwa suke faruwa, kuma za a iya kawo shawara cewa idan aka yi kaza wataƙila abin nan ba zai faru ba. Ba wai za a hana mutuwa ko za a hana rashin lafiya ba ne, a'a, amma dai akwai matakan da ake ɗauka sai a samu sauƙi. To ainihin shi wannan VASA ɗin abin da ake so a yi kenan. Kamar yanzu mu Katsina an ɗauki communities kamar 29 inda za a je a yi wannan, kuma yana da alaƙa da wancan survey ɗin da muka yi na NDHS. Kuma wani communities ɗin da za a yi 29 ya haɗu cikin local government 23 a jihar Katsina, wanda in dukan ku za ku samu wannan list ɗin na inda duk za a yi su, duk kowa yana iya bincike. So me abin muhimmanci? Haɗin kai na al'umma su ba da bayanin da yake shine na gaskiya, su ba da haɗin kai. Ba wani abu wanda za a ɗauki labarin wani a kai wani wuri. Shi yasa aka ce akwai confidentiality. Sai mun rantsar da ma'aikatan mu cewa wannan hidima da za su yi saboda Allah za a yi shi, kuma saboda abin da ake so a fahimta. So shi aikin yana da ɗan yawa kuma bai da yawa. Idan aka samu haɗin kai a gidan da aka je bayan an yi wannan bincike, an yi wannan rasuwa gashi. Kuma su waye ake so information a kansu? Yaran da ba su wuce shekara 5 in akwai rasuwa. Mata kuma waɗanda suke cikin shekarun haihuwa. Abin da ake nufi shekarun haihuwa, ai kaga sai an kai ga an girma dan kana an yi aure dan kana an haihu. In kuma aka kai wasu shekaru ma ba sauran haihuwa. To su waɗanda suke cikin wannan shekarun haihuwa, which means iyaye mata kenan. So to binciken yana a kansu kuma verbal, shi yasa aka ce da baki da baki ake yi, mu kuma za mu yi taking record insha Allah. Sai kuma cikin bayanin da ya ce muna godiya ƙwarai da gaske ga ainihin gwamnatin jihar Katsina da ministorin dukkanin jihar Katsina da agencies ɗin jihar Katsina da ƙananan hukumomi na jihar Katsina da sarakuna da hakimai da magaddai da duk ana ba mu haɗin kai wurin ayyukan nan da muke. Mun gode masu, Allah saka musu da alheri. Kuma muna samun ci gaba ƙwarai da gaske compared to wasu others. Sai Katsina muna da ci gaba akan aikin nan da ake na hukumar ƙidaya ta ƙasa. To.
To, virtually ɗan abubuwan da aka yi bayani kenan a cikin wannan report. Na ce daga baya na godiya, na ce to wanda za a gode ma su kansu 'yan jaridar da suke ta bayani ga al'umma abubuwan da muke, mun gode muku, Allah saka muku da alheri.